Assalamu alaikum masu sauran, barkamu da wannan ranar ta yau Talata, 28 ga watan Maris, shekara ta 2023.
Wahin yau Talata 28 ga watan Maris. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Ibrahim, jiya Litinin mataimakin shugaban Amurka Kamala Harris ta yi alkawarin bayar da tallafin sama da dala Amurka miliyan 100 ga ƙasar Ghana. Firaministan Isra'ila ya ɗage shirinsa na yin garan bawul a ɓangaren shari'ar ƙasar sakamakon zanga-zanga da yajin aikin da ma'aikatan ƙasar suka yi don nuna adawa. Haka kuma za a ji cewa katafaren kamfanin mai na Saudiya Aramco zai zuba jarin biliyoyin daloli a masana'antar sarrafa man fetur ta ƙasar China.
To, kanin labaran kenan. Kamar yadda aka ji a babin rahotanni, za a ji yadda ƙasar Ghana ke ɗokin samun gudunmawar tsaro daga Amurka albarkacin ziyarar Kamala Harris.
Amurka kasa ne da take ƙoƙarin yaki da ta'addanci da kuma bunkasa demokrasi. Don haka wannan matakin na ganin kamar zai taimaka ƙwarai, musamman ga kasashenmu.
Za kuma a ji cewa a Najeriya hukumomi sun lura cewa shirin nan na gyara halin 'yan Boko Haram da suka miƙa wuya na taimakawa wajen karya lagon ƙungiyar. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Tsaka Mai Wuya koko ranar Talata dai, wanda Ali Mustapha Sokoto ke gabatarwa. Za kuma a ji karatun Alkur'ani mai tsarki daga yara albarkacin watan azumi. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Jiya Litinin mataimakin shugaban Amurka Kamala Harris ta yi alkawarin bayar da tallafin sama dala Amurka miliyan 100 ga ƙasar Ghana, ta kuma jaddada cewa muradin Amurka a ƙasashen Afirka ya wuce yin gogayya da ƙasar China. A rana ta farko ta rangadin da za ta yi na tsawon mako guda a nahiyar. Harris ta faɗi jiya Litinin cewa Amurka ba za ta bayar da tallafin, wato za ta bayar da tallafin sama da dala miliyan 139 waɗanda akasarinsu za su taimaka wajen daƙile tashe-tashen hankula a yankin Sahel, inda 'yan ta'adda ke ci gaba da addabar yankin. Ta yi wannan maganar ne a Jubilee House, fada shugaban ƙasar Ghana, tare da shugaba na Akufo Addo. Don taimakawa wajen magance barazanar tsatsauran ra'ayi da rashin zaman lafiya, a yau ina farin cikin sanar da tallafin dala miliyan 100 ga ƙasashen Benin da Ghana da Gini da Cote d'Ivoire da kuma Togo, in ji ta. Harris ita ce babbar jami'ar Amurka ta biyar da ta ziyarci nahiyar a bana, kuma ta yi watsi da sukar da ake yi wa Amurkawa na kallon ƙasashen Afirka ta hanyar gasar da ke tsakaninsa da China, wadda ta gina manya-manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa da kuma ba da rancen biliyoyin daloli ga ƙasashen Afirka a cikin abin da mafi yawa ke kallo a matsayin gasar neman dama. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗage shirinsa na yin garan bawul a ɓangaren shari'a ƙasar sakamakon zanga-zangar da aka yi akan tituna da kuma yajin aikin da ma'aikatan ƙasar suka yi na adawa da shi. Netanyahu ya ce ya ba da umarnin ɗage dokar da ke da cece kuce har zuwa lokacin dawowan Senate, wato Majalisar Dokokin Isra'ila, domin ba da dama a tattaunawa ta gaskiya. Da yake bayyana ta a matsayin hanyar kaucewa yaƙin basasa, Netanyahu ya alkawarin cimma tabbatacce yarjejeniya yayin zaman majalisar wanda zai fara a ranar 30 ga watan Afrilu. Shirin Firaministan ya buƙaci da ƙara ƙarfin ikon majalisar dokokin ƙasar, ciki har da naɗa alƙalai da 'yancin yin watsi da hukuncin da bai gamsu da shi ba. Wani mai sharhi akan harkokin soja na ƙasar Ukraine, Ole Zadonov, ya bayyana sanarwar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayan na tura makaman nukiliya da aka ƙirƙiro ta dabarar zamani zuwa ƙasar Belarus da nufin yin tasiri ga yanayin da ake ciki na fagen daga, da nufin yin tasiri ga yanayin da ake ciki da kuma tilastawa abokan hulɗar ƙasashen yammacin duniya su rage samar da makamai da kayan aiki a matsayin barazanar amfani da makaman nukiliya, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Associated Press ya bayar da rahoto. Ukraine tana baiwa wuraren samar da wutar lantarki mafi girman kariya ta hanyar ɓoye kayan aiki a ƙarƙashin ƙasa, yayin da take gyara na kusan dala biliyan 1 da aka lalata kayayyakin makamashinta daga hare-haren da jiragen saman Rashi ke kaiwa, in ji wani babban jami'in masana'antu. An bayyana garin Avdiivka na ƙasar Ukraine a matsayin wani wuri da jami'an ƙasar ta Ukraine suka kira wuri mafi muhimmanci da aka lalata, Yayin da ƙasar Rasha ta karkata alaƙa, wato akalarta, zuwa can bayan yunkurin kama Bakhmut da bai samu nasara ba.
To an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda gwamnatin Amurka ta yi shelar bayar da tallafin samar da tsaro na miliyan 100, wato dala miliyan 100, ga wasu ƙasashen Afirka ta Yamma masu iyaka da teku da suka hada da Ghana da Togo da Gini da Benin da kuma Cote d'Ivoire. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ce ta sanar da wannan tallafin yayin da take ziyarar wuni 3 a Ghana. Wakilinmu daga Kumasi, Hamza Adams, na ɗauke da rahoton.
To help address the threats of violent extremism and instability, today I am pleased to announce $100 million in support of Benin, Ghana, Guinea, Cote d'Ivoire, and Togo.
Wannan ne jawabin da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gabatar yayin da suka gudanar da taro da manema labaru a zauren Banquet Hall a fadar shugabancin ƙasar Ghana, a inda ta jaddada matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka wajen ƙarfafa tsaro a yankin Afirka ta Yamma, tana mai cewa domin magance matsalan aika-aikan 'yan ta'adda tare da rashin daidaituwa, a yau ina farin cikin sanar da tallafin miliyan 100 na dalan Amurka domin taimakon ƙasashen Benin, Ghana, Guinea, Togo da Cote d'Ivoire. Kamala Harris ta kara da cewa
Last week, President Joe Biden announced a strategic plan for coastal West Africa as
A makon da ya gabata shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da wasu dabarun Amurka kan ƙasashen Afirka ta Yamma masu iyaka da teku a matsayin wasu matakan da ya ɗauka wajen kiyaye tashe-tashen hankula tare da tabbatar da zaman lafiya a yankin. A yau wannan sanarwar da na fitar zai taimaka wajen inganta wannan matakin, inji ta.
Announcement that I've just made will help implement that plan.
Taimakon Amurka ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙasashen da ke yammacin Afirka ke fama da barazanar 'yan ta'adda tare da ƙoƙarin da Rasha ke yi wajen ƙarfafa huddata da wasu ƙasashe a yankin. Koshin wannan taimako ta fannin tsaro na Amurka zai ba da gudunmuwa wajen ɗakile yunkurin ta'addanci a yankin? Umar Sanda Ahmad, mai sharhi kan harkan tsaro, ya ce.
Tuni Amurka na sa wurin sayi kayayyakin yaki na ta'adanci wanda sojan ake amfani da su, kuma ana darasi sannan ga kuma daga can suna kan aiko instructors zo mu da su mu tare mu exercise, kuma officers mu na zuwa can garukan su wurin da suka kware wurin je su kara ilimin yaki da terrorism ba.
Sai dai na ji ta bakin wasu al'umman Ghana bisa wannan mataki da gwamnatin Amurka ta ɗauka na ƙarfafa tsaro a yankin.
Sunana Nafiu. Iya abin da muka gani dai, mun san cewa Amerika kasa ne da take ƙoƙarin yaki da ta'addanci da kuma bunkasa demokrasi. Don haka wannan matakin na ganin kamar zai taimaka ƙwarai, musamman a kasashenmu, abin da ya kama kasan Ghana, Cote d'Ivoire da Benin da sauran dai ƙasashen duka. Saboda yanzu haka ana batun ta'addanci da dama, kuma yana sa mu cikin fargaba. Tunda Amerika ta ce ta yi dai, to muna godiya.
Sunana Abdullahi Lamin. Wannan taimako da Amurka za ta baiwa Ghana da wasu ƙasashen Afirka tamkar za ta taimaka ma kanta, saboda ko su mutanen Amurka da suke zuwa Ghana domin mai yawon buɗe ido.
Ana sa ran cewa yau Talata ne mataimakin shugaban Amurka ɗin za ta gabatar wa matasa jawabi, kuma za ta ziyarci gidan adana bayanan tarihi da ke birnin Cape Coast, inda ake sa ran za ta yi jawabi akan illar da safarar bayi ta yi wa nahiyar Afirka. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Sarfilu da kashi na biyu na labaran duniya.
'Yan sanda a jihar Tennessee da ke kudancin Amurka sun ce wani ɗan bindiga da ya kashe ƙananan yara uku da manya uku a wata makarantar Kiristoci a ranar Litinin ya gudanar da aikin sa ido kafin ya kai harin. Shugaban 'yan sandan birnin Nashville, John Drake, ya shaida manema labarai a yammacin jiya Litinin cewa ɗan bindigar wanda 'yan sanda suka harbe shi ya zana taswirar makarantar daki-daki gami da bayanan dukkan hanyoyin shiga. Ya bayyana wanda ya harbin a matsayin Audrey Hale mai shekaru 28, wanda tsohon ɗalibi ne a makarantar. Hale ya bar bayani da sauran rubuce-rubuce waɗanda masu bincike ke dubawa, a cewar Drake. Don Aaron, mai magana da yawun hukumar 'yan sanda, ya ce maharin yana ɗauke da aƙalla bindigu masu sarrafa kansu guda biyu da kuma bindigar hannu.
Hukumomin Taliban a Afghanistan sun faɗi jiya Litinin cewa wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai a wajen ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a Kabul, babban birnin ƙasar, ya kashe akalla mutane shida tare da jikkata wasu da dama. Wasu shaidun gani da ido sun shaida Muryar Amurka harin ya afku ne a kusa da wani shingen binciken jami'an tsaro a daidai lokacin da ma'aikatan ma'aikatar ke barin ofisoshinsu zuwa gida. Kakakin 'yan sandan Kabul, Khalid Zadran, da aka naɗa ƙungiyar Taliban, ya bayyana cewa akwai jami'an tsaro uku daga cikin waɗanda suka jikkata. Wata ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa da ke ƙarƙashin ikon ƙasar Italiya da aka fi sani da Emergency ta tabbatar da cewa cibiyar aikin tiyata da ke kusa da ita ta karɓi majinyata 12 da suka jikkata, ciki har da wani yaro, yayin da wasu biyu da abin ya ritsa da su tuni suka mutu da isar su. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya bayar da rahoton cewa ƙungiyar ta'addanci ta Daesh ta ɗauki alhakin wannan mummunan harin, wanda shine hari na farko da aka kai tun bayan da aka fara azumin watan Ramadan a makon jiya ƙasar ta Afghanistan. Daga ƙarshe, katafaren kamfanin mai na Saudiya Aramco zai zuba jarin biliyoyin daloli a masana'antar sarrafa man fetur ta ƙasar China, ciki har da gina sabuwar matatar mai. Sanarwar ta ranakun Lahadi da Litinin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da kamfanin ya samu ribar sama da dala biliyan 160 a shekarar 2022. Aramco zai samu riba kashi 10% na kamfanin Roshen Petrochemical Company Limited na ƙasar China, wanda farashinsa ya kai dala biliyan 3.6 a ƙarƙashin yarjejeniyar tallace-tallace na dogon lokaci. Aramco zai samar da gangar mai 480,000 a kowace rana ga wani reshen kamfanin Rongsheng da ke da babbar cibiyar tace sinadarai ta ƙasar China. A ranar Lahadin da ta gabata, kamfanin Aramco ya ce zai gina sabon matatan mai da sinadarai a arewa maso gabashin ƙasar China ta hanyar haɗin gwiwa.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo maku rahotonmu na biyu. Hukumomi a Najeriya sun ce shirin nan na gyara halin mayaƙan Boko Haram da suka miƙa wuya na taimakawa wajen karya lagon ƙungiyar. Kalaman hukumomin na zuwa ne yayin da aka yi bikin yaye tsaffin 'yan ƙungiyar ta Boko Haram su kusan 600 a makon da ya gabata. Sai dai ƙwararru na cewa akwai buƙatar suma al'ummomin da suka fuskanci hare-haren mayaƙan a sama masu wani shiri makamancin wannan, kamar yadda za ku ji a rahoton Timothy Obiezu, wanda abokin aikinmu Mahmud Lalo ya fassara.
Who will be the good ambassadors of this.
Wannan rukunin tsofaffin mayaƙan ƙungiyar na baya-bayanan da suka aje makamai tare da miƙa wuya sun samu horo ne a fannoni da dama da suka hada da mai da su cikin hayyacinsu da soya musu tunani ƙarƙashin shirin na gyara halin da ake wa lakabi da Operation Safe Corridor. A watan Yulin shekarar 2016 hukumomin Najeriya suka kaddamar da wannan shiri da zumar cirewa tsofaffin mayaƙan ƙungiyar mummunar ƙidar da suka runguma a da. Uche Nabuehe shine jagoran wannan shiri.
Based on the therapeutic interventions this set of clients have undergone, they are better citizens from when they initially arrived the DRR camp and accordingly are certified fit for graduation and subsequent reintegration to their respective communities.
Ya ce bisa ga irin horo da suka samu, yanzu waɗannan mutane sun zama nagari fiye da yadda lokacin da suka zo wannan sansani, kuma sun samu ƙwarewar da za a iya yaye su su kuma koma cikin al'umma. Hukumomin sun ce uku daga cikin mutanen da aka yaye daga Nijar da Chad suka fito, yayin da sauran kuma 'yan Najeriya ne daga jihohin Borno, Adamawa, Yobe, Zamfara, Neja da Nasarawa. A lokacin da ake bikin yaye su, tsoffin mayaƙan sun nuna nadama tare da neman afuwa da yin alkawarin rungumar zaman lafiya a yankunan da za su koma. Mai fashin baki kan sha'anin tsaro, Sanata Regbo, ya ce shirin zai taimaka, amma akwai buƙatar a yi taka tsantsan.
Repentance or whatever is a thing of the mind.
Ya ce tuba wani abu ne da ke zuciya.
Someone can pretend,
Wani zai iya ce maka ya tuba saboda wani yanayi da ya tsinci kansa a ciki.
pretend to have repented because the condition to express himself.
Gaskiya wannan shiri ne mai sarƙaƙiya.
Otherwise, it's not there. This is a controversial program in many faces.
Shin ina tasirinsa yake? Shin ya hana ƙungiyar ɗiban sabbin mayaka?
So, what have been the impact? Has it been able to stop more recruitment?
To sai dai hukumomi sun ce akwai dubban tsoffin mayaƙan da aka yaye ƙarƙashin wannan shiri tun daga shekarar 2019, kuma sun zama mutane na gari a cikin al'umma. A shekarar 2021 hukumomin jihar Borno Suka yi kiran da a sake yi wa shirin garan bawul, suna masu cewa akwai yiwuwar tsoffin mayaƙan su zama masu kwasar bayanai suna aika wa ƙungiyar, daga baya ma har su koma ruwa. A yankunan da mayaƙan suka fito ma akan nuna shakku kan wannan shiri na sauya halin tsoffin mayaƙan na Boko Haram da suka tuba. Vivian Bolonwu ita ce shugabar ƙungiyar Social Action Nigeria mai tallafawa al'ummomin Najeriya.
It appears that attention has only been rehabilitation attention has mostly been focused on the rebels themselves, whereas the communities also suffered very far trauma.
Ta ce ga dukkan alamu ayyukan gyara halin ya ta'allaka ne akan 'yan tawayen, bayan kuma su al'ummomin da abin ya kare a kansu sun galabaita tare da shiga yanayi na ɗimuwa, kuma su ma akwai buƙatar a sama musu wani shiri da zai dawo da su cikin hayyacinsu, su ma a warkar da su daga mummunan al'amuran da suka gani.
So, and they are actually supposed to undergo psychological rehabilitation, psychosocial rehabilitation, psychosocial rehabilitation. And I have not seen it sufficiently being done for them.
Amma ni ban ga an yi wani abu makamancin hakan ba. Belanwu ta kara da cewa mayar da tsofaffin mayaƙan cikin al'ummar da suka cutar abu ne mai matuƙar wuya.
These are communities that have been abducted en masse. Their women have been raped.
Ta ce waɗannan al'ummomi ne da aka yi ta garkuwa da su, an yi wa matansu fyaɗe, wasu yara suna kallo aka kashe iyayensu.
These are communities that their children, some of the children have watched their parents being slaughtered, by this
Irin wannan al'amari kan zauna a zukatan mutane na wani tsawon lokaci. Ta yaya kake tunanin za su manta?
kind of the mind of the victims. So how do you expect them to forget?
Tun daga shekarar 2009 ƙungiyar ta Boko Haram take kai hare-hare, inda take ikirarin ƙoƙarin kafa daular musulunci a arewacin Najeriya. Rikicin na Boko Haram ya halaka dubun dubatan mutane, ya kuma kwantsama har zuwa makwabtan ƙasashe irin su Nijar, Chadi da Kamaru. A ranar Lahadin da ta gabata hukumomin tsaro suka ce mayaƙan Boko Haram 51,000 ne da iyalansu suka miƙa wuya tsakanin watan Yulin 2021 da watan Mayun bara.
To a gaida Abban Sunabil, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Faɗa mana me kake tsammani Tinubu zai yi, waɗanne ƙalubale ne suke gabansa yanzu a matsayinsa na zababben shugaba, musamman ya rantsar da shi?
A ya rantsar da shi kenan, an riga an je kotu an fito, kotu ta tabbatar da shi dace shi ne shugaban kasa, shi ne da kake magana daga nan. Amma in ba daga nan ba, wannan haramtaccen gwamnati da ya dora kanshi a kai ita za ta ba zama mashi babban matsala ta farko.
Ko ma da a ce an zaɓe ka a kan tsarin demokuraɗiyya da kowa ya da shi, ka ci zaɓe tsakani da Allah, kamar yadda Buhari ya ci zaɓe a 2015 wanda kowa ya da nasaranka, a haka ma kana da ƙalubale na haɗa kan 'yan Najeriya. Ballantana ma irin wannan zaɓe da aka yi na 'yan hikimomi da 'yan dabaru.
Dabaru?
Yi mana ato.
Ka san wanda aka kada shi ya faɗi, ko da dambe kuke da mutum ka kada shi, yadda yake ture-ture da yadda inda shi ne kansa da kansa ya faɗi. Na ga in dai duka ka masa mai zafi ya faɗi, za ka ga irin ture-turen da zai yi. Saboda haka duk wannan maganganu kuna faɗa ne don ku samu kujerar ba.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwanmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Idan Allah ya nuna mana ranar da Bola Ahmed Tinubu zai karɓi ragaman mulki, wani irin ƙalubale yake jiran gwamnatin nan tashi sabuwa da za ta shigo cikin watan Mayu na wannan shekara da muke ciki? Sannan kuma shin Tinubu zai zo da nashi irin kasidu ne irin waɗanda Buhari ya zo da su lokacin da shi Buhari ya ce zai yi yaƙi da abubuwa guda uku da suka hada da tattalin arziki, sha'anin tsaro da kuma cin hanci da rashawa, ko kuma zai zo da nashi matsalolin daban da zai tunkara ne? Ba da bayan haka, wasu na cewa kayan da Tinubu ya sha a Lagos da kuma wanda shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya sha a Nasarawa a zaɓen da aka na shugaban kasa duk wasu dabaru ne da jam'iyyar APC ta shirya da gangan domin ta nuna sahihancin wannan zaɓe. Wannan haka ne? Wannan suna cikin abubuwan da za mu taɓa a cikin wannan sabon shiri na Tsaka Mawuya a yau da ke duba zaɓen da ya gabata na shugaban Najeriya da kuma yadda ita sabuwar gwamnatin za ta kasance. To amma kafin mu tsunduma cikin muhawara din, ga wasu ra'ayoyi da suka shafi wannan zaɓen.
Sunana Jaura Madusale.
Peter Obi da Atiku da suka haɗa kai yanzu suke cewa wai zaɓe ba a yi daidai ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Su daina jan hankalin mutane. Najeriya ta fi kowa. Lokacin da suke haɗe a zaɓen da ya wuce, ƙuri'u nawa suka samu? Yanzu in an haɗa ƙuri'unsu nawa ne? Babu wani asaran da suka yi. Su ne rashin zaman lafiyansu da rashin yi wa juna nasiha a kansu suka tarwatse, kowa ya koma gefe. Amma ƙuri'unsu da suka samu lokacin da suke tsaye, Peter Obi mataimaki, Atiku shugaban ƙasa, ƙuri'un yanzu haka su ɗin ne in ka haɗa ƙuri'unsu na yanzu. Saboda haka ba wani magudin da aka musu, rashin haɗin kansu ne ya jawo musu.
To.
Kuma da yanzu zan sake haɗa ku da Nasiru Adamu El-Hikaya, wakilin na Abuja, da ya gayyato wakilan jam'iyyu guda uku, wato Sanusi Baban Tanko Barayan Bauchi na jam'iyyar APC, da Yusuf Ardo na jam'iyyar PDP, da kuma Ibrahim Hussaini Abdulkarim na jam'iyyar Labour Party, domin su duba wannan zaɓe da kuma abin da ke gaban Najeriya. To malamai, ba tare da ɓata lokaci ba, bismillah.
Waɗanne manyan ƙalubale ne shi Tinubu zai tunkara yanzu in aka rantsar da shi?
Eh, an yi tsaro, kaga ɗaya economy da ƙasar, tattalin arzikin ƙasar nan dole ga ya kuma magana a kai, su ne manya-manyan abubuwa. Yau komi ya yi tsada.
Shi ma shugaba Buhari aka yi faɗa lokacin kafin ya hau mulki.
Eh,
Har yanzu ajandar APC iri ɗaya ne kenan.
to ai na gaya maka ba ajandar APC ba, wai ba ajandar APC ko ajandar shi zai zo da ajandarsa. Na gaya maka mu mutanen arewa ba mu ce za mu goyi bayan Tinubu ba sai da muka zauna da shi. Duk wannan abubuwa da muke da fama da su a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya muka tattauna, kuma ya ce shi zai zo da nasa ajanda wanda zai tabbatar da abubuwan da sun gyaru. Saboda haka ka bar shi a
Ibrahim Abdulkarim, faɗa mana me kake tsammani Tinubu zai yi, waɗanne ƙalubale ne suke gabansa yanzu a matsayinsa na zababben shugaba, musamman ya rantsar da shi?
A ya rantsar da shi kenan, an riga an je kotu an fito, kotu ta tabbatar da shi dace shi ne shugaban kasa, shi ne da kake magana daga nan. Amma in ba daga nan ba, wannan haramtaccen gwamnati da ya dora kanshi a kai ita za ta ba zama mashi babban matsala ta farko. So a zum an je an kai shi, mun kai shi kotu, ya je kotu ta tabbatar da shi, an mana duka, an samu mana wannan labarai, an rantsar da shi. Babban abin da zai fara shiga kanshi shine cece kucen da ke tsakanin fatan shi. Kafin ka hita cikin gidan shi zai fara gyara. A cikin gidan shi wa za a sa ciki, wa za a cire ciki. A lokacin nan ne wa'annan da suka kulle idan su suna ganin yana gina kowa, ranar za su da su ba mu labarin wane ne Tinubu. Za su gane cewa gina mutane yake ko kuma court yake da shi, wasu mutane ne ya tsingire su gogo waɗanda suke kai mishi kaya, a da mishi da kaya, su ne ake ciki.
Kabals.
Kuma sai ko kuna ganin za a buɗe muku ƙofa ku shiga, za ku gani, za ku dawo, za ku ba mu labari. Na ɗaya kenan. Na biyu, Tinubu akwai abin da yana da transactional leadership, yana amfani da mutane ne kan cinikayya, ya faɗi abin da ya kaso ya baka kai mishi. Da malamanmu da gwamnoninmu dukkan su abin da yake faɗi a cikin sirri idan yana zuwa da wannan sai ce sun tsammanin ni wawa ne, babu state inda na ce zan je sai da na tura kuɗi na. A ce gwamna yana ɗan APC amma ba zan iya zuwa taro ba sai na ba su kuɗi. Ya ce duka waɗanda suka yi mishi wannan ayyukan da suka yi mishi, ya ce kowa bari da ne, kowa sai ya zo ya ba da kuɗi.
wannan.
Ya za ka mai da
To babban abin shine yau ga Ardo kuma za mu rubuta mu aji, za ka ga yadda zai zo yi magana a ce bancan an biya ka aikin da kai, biyan ka muka kai aikin ka, abin da za a yi.
kan Yusuf Abdu, faɗa mana me kake tsammani, mene tunaninka kan mulkin kalubalen da ke gaban zababben shugaba Bola Tinubu?
Babban ƙalubale da zai fuskanta shine haɗa kan 'yan ƙasa. Domin ita ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda take ɓangarori daban-daban, yare daban, addini daban, yanki daban. Wato, koma da a ce an zaɓe ka a kan tsarin demokuraɗiyya da kowa ya da shi ka ci zaɓe tsakani da Allah kamar yadda Buhari ya ci zaɓe a 2015 wanda kowa ya da nasaranka. A haka ma kana da ƙalubale na haɗa kan 'yan Najeriya. Ballantana ma irin wannan zaɓe da aka yi na 'yan hikimomi da 'yan dabaru. In fact, tsari ma na amfani da professors a returning officer ya kamata a duba shi a Najeriya, saboda tun da aka fara zaɓe su suka ba mu matsala.
Jimana wannan kasan wanda aka kada shi ya faɗi, ko da dambe kuke da mutum ka kada shi, yadda yake ture-ture da yadda inda shi ne kansa da kansa ya faɗi. Na ga in dai duka ka masa mai zafi ya faɗi, za ka ga irin ture-turen da zai yi. Amma faɗuwa ne kawai ya yi, za ga ɗan ture. Saboda haka duk wannan maganganu kuna faɗa ne don ku samu kujerar ba. Kuma wannan ba maganganu da ya kamata ku yi bayan an zaɓe ba ne, maganganu ne wannan ya kamata ku yi shi kafin a yi zaɓe.
Kafin a zaɓe aka amfani da BVAS.
Kafin da a yi zaɓe, in muku yadda da INEC chairman ɗin nan ba, ai ya zaɓuɓɓuka.
Aka amfani da BVAS. Mun ci
Na ce sai saboda in muku yadda da shi to maka
ana maganar BVAS. Sai da aka kafin a yi zaɓe aka yi amfani da BVAS.
to an yi amfani
Mu ba wanda ba mu da yadda da shi a Najeriya. Mu duk wani wanda aka ba shi amana, mu muna amfani da abun da kai ne, muna amfani da hujja ne.
An yi adalci. Ci za a yi mana.
Shin
Bara
So bari ka ji shi abin da ke magana. Yawa da wayo, ka gane, saboda wayo sai suka ɗauki, sai suka yi garurukan da suke da manyan mutane, sai suka rarrage wa'annan takardun daga inda suke.
a
Sai suka ɗauko state ɗin da suka san cewa wai sai a nuna mutane wai da ana sa mutane wai sai wai ku duba Lagos ba mun faɗi Lagos, to don kun faɗi Lagos ba sai wuri mu ba gida dawa ba ne ba.
Mun faɗi a wasu duk inda duk wuraren da sai gobe an je ya fada.
Za su ko za su gaya
Lagos ne ga da mu.
Bayan Bauchi akwai gwamna Adeleke, a Ademola Adeleke na PDP, shi mulki a Osun. Duk da an kai kara, na san ɓoye ga Oyetola ya shine kotu ta, amma an ɗaukaka kara.
A Lagos kuma wa yake mulki? Kuma shi ya Tinubu daga ina ya fito? Daga wasu ya fito. Amma ya faɗi.
Mu dai mun san akwai Allah.
Amma Tinubu
Duk abun da mutum ya yi siyasa da ka gani amana ne. Wallahi akwai Allah. Ku ji tsoron Allah, APC. Ku ji tsoron Allah.
Za mu zo mu
Duk abun da muke yi na akwai Allah.
Abin da ya kamata ku ne
In fact, kamar ni yanzu in ni zan ba da shawara ga ɗan takara na, wallahi zan ce maka da kotu.
ka ɗauka Allah kullum mutum ya ɗauka Allah da yake bayarwa.
Ba amfani zuwa kotu, kawai a bar ma Allah wanda ya ka ce ya ce a bashi da aiki domin wannan mulki.
Da yake ka ce Allah ya faɗi abin da Allah ya
Mu abin da sa muke ba mu son aje kawai, muke son aje kotu saboda muna son a gaya wa 'yan Najeriya me ya faru. An tambaye shi wannan ran da yake zaɓa da zaɓe, Dino Melaye ya tashi ya ce a tsaye da zaɓe, dan fatin ku ne mai gidan kan ɗin ku turo shi, ya ce a tsaye da zaɓe a yi mana bayani, ya ce za a yi muku bayani, amma yake si ya rantsar, yanzu ya rantsar ma bayani ko. So mu saboda mu muna girma, kila shi Allah ya riga kai shekarun da bai son ya sani, amma mu muna girma, muna so mu abin da shi ne muna so ya zama on the record, a ba mu labarin me ya faru, wani kwangila aka ba da, waye dan kwangilan, me yasa dan kwangilan yayi ƙarya, me shi ainihin ya sani ko bai sani ba, kuma ranar da abin ya faru an san abin zai faru ko bai san zai faru ba.
Ni wallahi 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 ni wallahi na ɗauka wallahi wallahi kana
Mu so muke ko da shi an yi abu a ci gaba.
Ibrahim,
Da wannan an yi wannan safa din ta yi aiki, da mun riga mun wuce warin mu a Afirka, irin su Ghana da su South Africa, da mun wuce su. Amma da muka ɗauki muka mai da mu irin su Botswana, irin su Mali, irin can ƙasashen da suke ƙanana, shi ne baƙin cikin da muke 'yan Najeriya.
Amerika ma wanda suka ba da zaɓe sun yi irin wannan.
A ba su yi ba. A ba su yi ba.
Wallahi wancan na Amerika ma,
Ba su yi ba. Ba su yi ba.
Ibrahim,
Ina tabbata ina ba yi ba.
Amerika
An yi zaɓe 2020.
shugaban kasa ya ci zaɓe ma, shugaban kasan da yake kan kujera da aka zo za a kada shi a zaɓe ya sa a je a kona majalisar kasa.
ba shi dama ya magana, ba shi dama ya magana.
Saboda haka
To shi
To haka kuke so mu a Najeriya?
ina zuwa
Haka kuke so mu a Najeriya? To mu ba za mu yi haka ba.
a ji na'ura ɗaya,
Mun kasan ne a gaban mu, mu ba za mu taɓa cewa a ji a ƙona wani wuri ba.
na a wai ka gane wai
Mu muna kiran 'yan Najeriya su yi haƙuri su zauna lafiya.
ba
na'ura ɗaya
Mu ba za mu irin wannan abun ba. Ba za mu taɓa bari, ba za mu taɓa ba da shawara a ji a ƙone wuri ba.
A bari mu masu sauraro, shirin Tsaka Mai Wuya muke ci gaba da ɗauka na sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan ɗakin ɗaukar shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali wanda ke hulɗa da Muryar Amurka. Bara na kawo maganan abubuwan addini da suka shigo cikin siyasa nan. Na so da mu tabo daga farko ko kuma bayanan wasu gwamnoni da suka tsaya takarar watakila majalisar da taru sun fafaɗi, an yi abun mamaki, ko kuma an kada su, kamar shugaban APC Abdullahi Adamu, an ce bai ci zaɓe a mazaɓar ba.
A wannan duk magana ne da Allah. Don magana ne wani gwamna ne za a yadda ka kada shi don yana son a gyara shi zaɓen shugaban kasa.
A ma'ana mutane ne suka zo suka yi zaɓe suka faɗi.
Mutane ne suka kada shi. Duk gwamnonin da an kai kuma kusan duk gwamnonin mu da aka da su.
Yawwa.
Ba wasu gwamnoni ba. Saboda haka an nuna gaskiya a wannan INEC. INEC ba abin da za ka ga INEC a wannan karan. Kuma wannan ba taɓa irin wannan ba. A maganar addini. Magana addini da kake ba.
Yawa, a lokacin da shi Bola Tinubu abin da ya ta fama da shi, an ce ya ɗauki dan takara mataimakinsa musulmi, sai ake kira abun Muslim Muslim ake. To wannan ya wahal da takararsa wajen wasu da suka APC din, har aka samu irin su Babachir David Lawal, aka samu irin su.
To masu sauraron mu a.